Kana so ka ce 'yan Najeriya faɗuwa suka ƙirga ba riba ba
A to kuma ai gashi nan, tunda kace an yi zanga-zanga, to kuma riba me aka samu? Wancan da aka yi, ya aka yi? Saboda haka wannan aya ce Allah ke sauka musu daki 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 daki, su ga cewa tun da dai ko abin da ka nema ka samu ne, bai halatta ga ɗan uwanka a cikin galabaita baka taimake shi ba, ba na kayan sa ka riƙe. Yanzu a zo a ce duk gwamna yana da rukunin gidaje a gwamnatin tarayya, ina da kun gidaje a jihohinsu da wasu jihohi da suke manya. Kuma sannan ga bayan Allah da yake ƙarƙashin su suna kwana a cikin ƙauye ko a cikin daji ko a kasuwanni ko a tashar mota ko a bakin kwata, sannan suna yawo suna tsintar abinci a bola. Shi na da biliyoyi na dala. Kuma sannan duk komai ya mutu, ba sana'a, ba noma, ba kiwo, ba kasuwanci, ba fatauci, duk komai in ka motsa a ce za a yi garkuwa da kai, in ka je a ce za a in shanu da kai, in gona ce da kai, duk a raba ka da su. Duk irin waɗannan abubuwa kaga wajibi ne mutane in sun yi wato gyangyaɗi su farka, su ga cewa abin nan fa ba zai kai su ko ina ba. Mu ba mu kaɗai da 'yan Najeriya ba, akwai 'yan Najeriya, kuma Allah kaɗai ya san abin da wasu suke tunani.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban Rundunar Adalcin Tarayyar Najeriya, ga mu a wannan gaba a wannan rana ta Talata da ta kasance 1 ga watan Oktoba, ranar da Najeriya ta cika shekaru 64 masu albarka da samun 'yancin kai. Shin me za a tofa duba da kusan na iya cewa waɗannan shekaru karankatakaf kusan ka gan su, ka san me ya faru? Shin ɗan Najeriya riba zai ƙirga ko kuma faɗuwa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. To, a shekara 60 da wani abu ko ma meye dai, na dai ga abin da na gani. Amma wani ɗan adam zai ce ya ga duk komai da komai. Komai tsawon shekarunsa. Ko da a cikin tsakankanin shekarar nasa ne. To, ala ayyi halin, kamar yadda ka ce, mun ga waɗansu abubuwa can baya tun daga jamhuriya ta farko har zuwa ta biyu. Mun gane bambanci kuma musamman tsakanin mulkin soja da na farar hula. Da kuma yadda sojoji suka yi amfani da dama ta mulki ta bacin babu dokar Allah ta ƙasar ma ba su aiki da ita ba. Ya kasance za a zo a ce an tsoda wani abu, a ce with immediate effect, nan take.
Haka.
Kuma kamar kaga wannan sifa ce ta Allah, kun fa yakun.
Haka.
Allah ne kawai zai ce ya kasance sai ya kasance. To, ya kasance duk kuma aka bi su a haka. Kuma aka wayi gari kusan duk, in ma ba duk gaba ɗaya ba, 'yan rakaɗin siyasar, musamman wanda suka sami damar riƙe madafun iko tun daga na zaɓe har zuwa na naɗe-naɗe na cabinet, ma'ana Tun daga wato masu yin dokoki da masu zartarwa,
Muƙarraban gwamnati. Ɓangaren shari'a.
Balantana har ɓangaren shari'a, duk su suke naɗawa. To, sai kasance abubuwa da yawa suna ta bayyana, muna ganin saɓanin abin da muka sani a baya. Yanzu misali, daga jiya ne zuwa yau nake ganin wani, 'yan kwanakin da ne nake ganin wani abu na bayanin da aka yi a 1918, su Bukola Saraki da gwamnan lokacinsa, yadda wato me ake cewa thugs, political thugs, wato 'yan daba siyasa, 'yan bangar siyasa, suka yi suka fashin banki su biyar, aka ce za a yi musu, an musu, an yanke musu hukunci na ratayewa. Kuma suke faɗa da bakin su cewa ga iyayen gidansu, kuma su suka ba su makamai. Da shi Bukola Saraki ina Senate President, da kuma gwamnan wannan lokacin su ina gwamna. To, kaga a ce a irin wannan lokaci an samu masu mulki da mai yin dokoki da mai zartarwa a irin wannan yanayi. Me za ka ce a tsakanin riba da faɗuwa a wannan irin yanayi? Sannan daga wannan baka san abin da ya faro tun farko, kamar na sha faɗa cewa tun daga shigowar soja aka fara rusa komai daga tsarin Allah da tsarin ma tarbiyyar ƙasar baki ɗaya wanda aka tabbatar da ita aka taso a cikin tun farko. Kuma ya kasance yanzu gashi Ba mu san me ike bayyana ba a yanzu Senate President na yanzu da kuma gwamnoni na yanzu. Kamar yadda na faɗa a baya cewa kusan kowanne da yake da riƙe da madafun iko, musamman su wato gwamnoni da suke ganin su ne suke da wato haƙƙi akan ƙasa, Allah kaɗai san abin da suka mallaka a jihohinsu na daga ɓangaren ƙasa ma tukuna, banda kuɗin da ake aiko musu sai abin da suka yi da su. Ballantana na ƙananan hukumomi wanda ke maimakon a je a yi wa ƙananan hukumomin abin da ya kamata, sai a zo a kashe su da sunan birni, kuma su 'yan ƙauye ne. Kusan dukkansu, kuma ba duka gaba ɗaya ba, 'yan ƙauye ne. To hatta bishiya ma a ƙauyen ba a barta ba. Birnin kuma ga halin da muke ciki. In a situation whereby za a ce ba ka da ruwan famfo na sha, ba ka da wutar lantarki ta yin masana'anta, ba ka da wato mai da za ka yi amfani da shi na daga mota da masana'antu kamar fetur, kananzir, diesel, gas da man jirgin sama da sauransu, kuma a ƙasar da kake da arziki irin wannan na babu wata ƙasa da Allah yi wa baiwa ta arzikin wato albarkatun ƙasa wannan bai wa Najeriya ba, inda za mu gode wa Allah. Daga waɗanda muka fi, sai in akwai wanda suka fi mu ɗan kaɗan ne, ko wataƙila sai dai su fi mu fi su dan saboda su fi mu dan mun fi su yawa, an ba dan su fi mu yawan abun ba. To ya kasance a ce kuma duk kullum ana ɗaga mutane a ce wannan ya saci biliyan kaza, wannan ya saci biliyan kaza, wannan ya saci biliyan kaza. To saboda haka nake gani wato ni wato abin da zai yi yanzu kamata a yi, kamar nake ta shan wato faɗa cewa idan za a yi wa'azi a fara yi wa liman, saboda in liman ya shirya, duk mabiya sai su tafi a shirye. Sai in liman ya ƙi ko ya kasa ko bai fahimta ba, to sai a dawo ga mabiya. To kaga kafin a dawo ga mabiya, wani in aka dawo ga mabiya, ƙarshen ta shi liman ya rasa ƙimarsa da mutuncinsa. In dai har bai iya gane subhanallahi ba, bai san ƙabli da ba'adi ba, kaga sai na bayansa za su zo sai abin da suka yi. To nake ganin yanzu jan hankali zan wa gwamnati yanzu, abin da yake faruwa, kamar yadda kuka zo mun da bayanin cewa a yau ɗin nan ma an ce an yi zanga-zanga, wanda ban san su waye suka yi zanga-zanga ba. Na tambaya ko ma'aikata ne, aka ce ba ma'aikata ba ne. To Allah kaɗai sani, sai su gwamnatin, sai su waɗanda suka yi zanga-zanga. To abubuwan suna ta faruwa irin wannan. Wannan gargaɗi ne Allah yake wa masu mulkin da ya danƙa wa amanar al'ummar ƙasar nan a hannunsu, su ga me suka yi wa al'umma, me suka yi wa ubangijinsu. Abubuwa irin wannan suke faruwa. Menene ya kasance ba za a iya sadaukar da shi ba a kan rayuwar al'umma? Ba abin da yake ya fi ƙarfin wato a sadaukar da shi idan ana son rayuwar al'umma a kan irin wato haƙƙin da Allah ya ɗora masu mulki a hannunsu na mutanen. Saboda haka nake ganin tunda Allah subhanahu wataala ya ce damar da ya baka ma na kai kasuwanci, wanda ya ce ya ajiye arziki a saye da siyarwa, ka samu duk arzikin da Allah ya yarda za ka samu. Ya yanke maka hukuncin cewa duk shekara in ta ƙare ka lissafa abin da ya kai shekara guda ɗin nan, ka ware 1 bisa 40 ka ba wa bayinsa mabukata. Su rukuni su takwas, wanda kullum ana faɗar su, ko da malaman da sun yi rauni, amma har yanzu akwai wato burbushin maganganu da ake da shi na malaman da ake ji a gidajen rediyo da kuma littattafan da aka yi, aka suke ta ƙoƙarin faɗakar da mutane akan irin wannan. To ina ga kuma kuɗin da aka ce sata aka yi, kuma aka kallafawa masu mulki, duk wanda iya satar nan a bi shi a ƙwato a ba masu haƙƙin nan. Kuma Allah subhanahu wataala shi ya ce duk ƙasar da ya halitta a duniya, komai girmanta, komai yawan mutanen da ya halitta a cikinta, zai da kai da bushewa ba ta da duk wani abu za a gani na arzikin ƙasa. To a cikin ta ce ya tana duk abin da kowa da kowa yake buƙata ila kyakkyawar rayuwa, sai dai an samu rashin iya mulki ko zalunci. Yanzu ya ilahi, ko maganganun da muka yi ba ya kamata a ce mutanen nan ma jahilai ne sun fara fitowa daga cikin jahilci, sun fara sanin abin da ya kamata ba. Ban ta ka san abin nan ba yanzu na fara ba, ko ba ni kaɗai ba ne.
Kuma wasu duk sun sani da gangan suke take sanin su yi don wata buƙata nasu, kuma sun san gashi ana mutuwa, ko duk wani ya mutu ba a taɓa raka shi da kayan da ya sata ba. Haka kake ganin wato haƙƙi ne na gwamnati yanzu, idan ba su suke sai Allah ya musu fito na fito kamar yadda suke wa talakawa fito na fito ba, to ya kamata su nutsu, su shiga hayyacinsu, su fara tunanin ya za su rabu da mutane bayan Allah da haƙƙin su yake hannunsu lafiya ma tukuna, kafin kuma su rabu da Allah lafiya tun daga duniya, kafin a je kiyama su ga abin da suke shuka su girba, kowa ma iga abin da kowa yake ciki. Allah ka nake ganin abu ne wanda yake ni nasiha ya kamata a yi masu mulkin nan, saboda su Allah ya ga dama, don ba dan Allah ya ga dama cewa za mu shiga irin wannan masifu da bala'ai ba, su waye su? Inda Allah bai ga dama ko halittar su ma ya yi, da ya halicce su ma wayan su ne ko dabarar su ko kuɗin suka sama ne? Kuɗin ma ba Allah ne ke bayarwa ba, ko wani sata ne ba sai Allah ya ga dama ka satan ba, kuma mulkin ma zai da kai ba sai Allah ya ga dama ka yi mulkin ba. To wannan jarraba ce kawai ike watakila azaba ita na da musu shi Ubangiji cewa za su yi mana irin wannan ƙazamin zalunci, za su je da azaba ƙazama. Wanda haka nake ganin maimakon a ce duk a zo a yi wato faɗuwar kasko, a zo a yi wato ɗa kwance uwa kwance, mu sun azabtar da mu, su kuma su shiga azaba. To ya kamata mu jawo hankalinsu su dawo mana da irin haƙƙoƙon nan namu, su ma mu san irin abin da za mu yi na zama lafiya da su. Amma matuƙar aka yi, tunda a cikinmu akwai marasa haƙuri, tunda yanzu gashi an ce an yi zanga-zanga, zanga-zangar nan ma ba wasu ma'aikata aka ce ba, ko ba a san su ba ma, ni dai ban san su ba, in ba su gwamnatin ko su wanda suke zanga-zanga ba, to wai sun kuma abin da ke ƙasa. Kuma ya kamata yanzu a ce ko ma su waye a duniya ake da alaƙa da su suka ɗora ƙasar nan akan irin wannan tafarki, to a yi tunanin gara a rabu da su a komo ga Allah. Sannan duk bacin kuma wannan, a tabbatar cewa duk irin abin da ya kasance aka zo aka tarar na ɓarna, sata da cin hanci da rashawa da duk abin da aka yi na ƙazanta, an zo an yi reverse, an dawo tun farko ta ina aka fara, a ina aka tsaya. Mu ma da muka shigo aka fara da mu ko aka yi da mu ko kuma muka ɗora muka ci gaba yanzu, yaya za mu yi mu sadaukar da wannan mu zo don a zauna lafiya? In ba haka ba, babu wani mai mulki zai zo ce ya hana mutanen ƙasarsa zama lafiya, shi ce zauna lafiya, tunda in su wasu isa, to Allah ya isa. Saboda haka akwai wajibci, tunda misali gashi an ce musulmi da musulmi ne suke mulkin nan, kuma musuluncin nan wani abu ne wanda yake da tsarinsa. Duk bayahudan duniya, duk nasaran duniya, duk maƙiyin Allah duniya ya yarda musulunci ya ƙunshi duk abin da ake buƙata a rayuwa, ba sai an ƙaro komai a ko'ina ba. Islam is a complete way of life. Islam is a complete way of life. Islam is a complete way of life. Saboda haka ya kamata, musamman yanzu gashi ana yayin zanga-zanga, da an jima za a ce zanga-zanga, da an jima sai a ce zanga-zanga. To a musulunci ne ba a yin zanga-zanga saboda adalci. Saboda haka ya kamata a zo a ce an duk wani tsari na Bayahude ko Banasare wanda yake shi tinkahonsa yaƙi, yi kisa, ya yi fashi na arzikin ƙasashen mutane. To mu wanda za mu yi sai mu daga tasu duk abin da ake da wata ƙasa ake yaƙi, da ƴan uwan kake yaƙa, wataƙila ba wani kuke uwa ɗaya uba ɗaya, wataƙila ba da ubanka, wataƙila ba da uwarka. Don akwai yanzu irin yanayin tarbiyyar da aka mutane gurɓata musu tarbiyya, suna kashe iyayensu. Wani kashe uwarsa da ta bashi nono, ta haife shi, ta bashi nono har ya girma. Wani kashe ubansa, wani kashe ƴan uwansa, wani kashe abokansa. Ya ilahi, ina muka dosa? A ce a gidan gwamnati za a riƙa shaye-shayen abubuwan sa maye, ana gangi, a zo a duk abin da bai kamata ba. Kuma yanzu gashi mutane masu da mukami su ne suke da cikin wannan irin barna. A ce duk wani mai mulki ga irin barnar da ita biliyan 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 dala, ba wani abu ba. Saboda haka nake gani ya kamata a yi reverse, a koma da baya, mu koma drawing board. Daga ina ka faro wannan masifu wanda suka jawo mana irin wannan bala'ai? Tun daga kashe su shugabannin jamhuriya ta farko, wani aka tabbatar A irin yadda za ka kai da ƙinsu, ba za ka ce ƙazamai ba ne. Tunda na gaya maka, Prime Minister Sir Abubakar Tafawa Balewa ya mutu bai da gida biyu, bai da fan 200. Sir Ahmadu Bello, Premier na jihohin Arewa wanda ke jihohi 19, Abuja yanzu, ya mutu bai da gida biyu, bai da fan 200. To duk waɗannan suka samu duk abin da suka samu, duk abin da suka mallaka, a ina suka same shi? Duk yadda aka yi sai mun san ko ma meye, an ga abin duk da ba haƙƙinsu ba ne, mallaka ce ta al'ummar ƙasa, a ƙwato, tun da Ubangiji cewa yi, wato duk mutumin da ka sani ya halitta ya tanadar masa abin da ya rayu kyakkyawar rayuwa, sai dan an samu rashin iya mulki ko zalunci. To kuma zaluncin nan Allah ya yi alƙawarin baya daɗewa. Adalci shine yake dawwama, ba zalunci ba. Saboda haka magana ce ta taƙi kafin a zo a ce mutane an samu wata hanyar da Allah ya ɓullo musu ta inda ba su zata ba, su zo a yi ɗa kwance uwa kwance, saboda shi fushin Allah in ya tashi waiwayar saɓon da aka yi da zaluncin da aka yi bayansa, to ina haɗawa ne da wanda suka yi da wanda aka yi wa. Shi isa Annabi ya kallafa mana in mun ga ana yin ɓarna mu hana. In muna da ƙarfi shine mulki, mu hana da mulkin nan. Idan ba mu da mulki shine mu hana da baki, kamar nake taya kakan nan nake jawo hankalin mutane bisa nasiha don su gane. Sai in mutum ya zama rarrauna mai raunin imani shine zai ga ana yi, shi ba zai da ai da shi ba, kuma yana yin abun a zuci. To yau she kana da ƙarfi da lafiya da hankali da ilimi, ka ce kai kana da imani, ka ce Muslim Muslim, kuma sannan ka zo ka ce a'a, wai maimakon ka hana kanka ba, ka fi so ma wai a ci gaba da lalacewa, ka sa waɗansu ma ko ka ɗaure masu yi gindi har wani abu. Saboda ka nake gani bacin ma Bukola Saraki da Senate President da gwamnan lokacinsa na 2018, ya kasance wanda igaje shi ma a bincika shi ma ina da wannan 'yan banga ya ba su makamai. Sannan kuma na yanzu musamman Akpabio, a bincika a ga irin 'yan banga siyasa da ke su da biliyoyin da yake da su na dala da ike nuna duniya cewa shi ga shi mai wadata ne. Ai na samu wadata a gurin mahaifinsa, waye mahaifin nasa? Saboda haka mu zo mu ga cewa duk irin wani abubuwan an sai za a yi kamar inda shari'ar yanzu ta fara ɗan farfaɗowa, har aka ce daga 2018 ɗin can ga shi an yanke waɗansu mutum biyar hukuncin kisa ba tara taya. To kuma a zo shari'ar nan gaba ita ma a mata garan bawul, za ta tafi bai ɗaya bisa adalci irin na Allah. A zo a ga cewa duk waɗannan senate president ɗin da aka yi gaba ɗaya, duk a cikinsu an zo an ce an yi satar doka, an yi wato mene faɗi.
Cushe.
Cushe a cikin kasafin kuɗi. Sannan ga ministoci sun fita da biliyoyi, ga jigajigan gwamnati sun ce 95 na man Najeriya duk nasu ne. Sannan ga sojoji da 'yan sanda duk a ciki. To duk kuma sai mu zuba ido a ce mutane, in dan ni da kai da iri-irinmu muna da haƙuri, mun yi imani cewa ko yau ko gobe Allah zai ikonsa. To waɗansu sun yi imani da Allah ne ba, kamar ina su masu mulki ba su imani da Allah ba. Dan duk wani imani da Allah ba zai bi zuba ido a riƙa bayan Allah irin wannan abubuwan, bai ɗauki matakin da yake zai faranta wa Allah, ya faranta bayan Allah, ya kwato wa ko haƙƙinsa ba.
Yanzu a ƙarshe, misali, kana so ka ce 'yan Najeriya faɗuwa suka ƙirga ba riba ba
A to kuma ai gashi nan, tunda kace an yi zanga-zanga, to kuma riban me aka samu? Waccan da aka yi, ya aka yi? Saboda haka wannan aya ce Allah ke sauka musu daki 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 daki, su ga cewa tun da dai ko abin da ka nema ka samu ne, bai halatta ga ɗan uwanka a cikin galabaita baka taimake shi ba, ba na kayan sa ka riƙe. Yanzu a zo a ce duk gwamna yana da rukunin gidaje a gwamnatin tarayya, ina da kun gidaje a jihohinsu da wasu jihohi da suke manya. Kuma sannan ga bayan Allah da yake ƙarƙashin su suna kwana a cikin ƙauye ko a cikin daji ko a kasuwanni ko a tashar mota ko a bakin kwata, sannan suna yawo suna tsintar abinci a bola. Shi na da biliyoyi na dala. Kuma sannan duk komai ya mutu, ba sana'a, ba noma, ba kiwo, ba kasuwanci, ba fatauci, duk komai in ka motsa a ce za a yi garkuwa da kai, in ka je a ce za a in shanu da kai, in gona ce da kai, duk a raba ka da su. Duk irin waɗannan abubuwa kaga wajibi ne mutane in sun yi wato gyangyaɗi su farka, su ga cewa abin nan fa ba zai kai su ko ina ba.
Mu ba mu kaɗai da 'yan Najeriya ba. Akwai 'yan Najeriya kuma Allah kaɗai ya san abin da wasu suke tunani. Mu mun yi imani da Allah, mun san babu yadda za ta yi wa Allah idan muka cokan gaba ɗaya a hannun maƙiyansa kwata-kwata gaba ɗaya. Maƙiyanmu. Maƙiyan Allah, maƙiyan bayan Allah na ƙwarai. Tilas kamar inda a cikinmu da aka zalunta akwai gurɓatattu, haka musamman su a cikinsu za a samu kuma na Allah. Duk lalacewa duniya ba a rasa na Allah. Duk yadda Najeriya ta kai lalacewa, ba za a rasa mutanen kirki ba. Saboda haka nake gani ya kamata mutanen kirkin cikinsu su fara nusar da waɗanda ba su da irin wannan kima da Allah ya yi musu, su gaya za su jawo hankalinsu tun kafin a zo a ce abin ya wuce mai sherin, ya wuce mahalaka.
To, mun gode.